A gabanin mu fara, ba laifi mu yi wa 'yan uwanmu jaje, 'yan kasuwa na garin Kano waɗanda Allah ya jarraba da gobara a jiya ko tun shekaran jiya har wayewa garin yau, da kuma wadda aka yi gabanin wannan da 'yan kwanaki kaɗan, wanda ko shakka babu dukiyoyi masu yawa sun halaka. Ba laifi mu musu jaje da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye gaba, kuma abin da suka rasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi kafara gare su, kuma wannan ibtila'i Allah ya kare gaba ya kuma sanya shi ya zama alkhairi gare su ma da dukkan al'umman musulmi. Kuma abin da zan tunatar da su, shi musulmi duk lokacin da wata musiba ta same shi, to akwai hanyar da zai kalle ta sai ya ganta a matsayin alkhairi a tare da shi, kuma ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali. In ya kalle ta ta fuskar ɗaukaka daraja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce babu wani musulmi da za a same shi da wata musiba har ta da kwatankwacin ƙaya da zai taka, face sai Allah ya ɗaukaka masa darajarsa da wannan ko ya kankare masa zunubi. Wannan ya haɗa musibar da za ta shafi mutum a karan kanshi ta rashin lafiya, ko musibar da za ta shafi iyalin mutum, ko musibar da za ta shafi dukiyar mutum. Duka wannan yana iya zama sababi da sila na ɗaukakar mutum duniya da lahira. To shi sa musulmi duk lokacin da abun ƙi ya same shi, in ya tuna irin wannan hadisi, to zai ga ta wani ɓangaren alkhairi ne, tunda abun ba zai tafi haka Allah Maɗaukakin sarki bai bashi alkhairi na duniya da na lahira ba. Fuska ta biyu kuma, duk lokacin da Allah ya jarrabi bawa da musiba, to ya tuna cewa Allah yana da iko ya mai fiye da wannan. Duk irin musibar da Allah ya jarrabe shi da ita, to Allah yana da ikon ya mai fiye da wannan. Waɗanda suka rasa dukiya, Allah yana da iko ya jarrabe su da rasa dukiya da rayukansu ma gaba ɗaya. To da abin ya tsaya akan dukiya, an ka kalle ta wannan sai ya gode wa Allah. In kana kallon musiba da jarraba ta wannan babin, to babu wata musiba da za ta zo wa bawa da sanya shi ya karkace daga abin da Allah yake so, domin zai tana cewa Allah yana da iko mai fiye da wannan, amma wannan ɗin da Allah ya masa to ya gode wa Allah da ya tsayar da abin anan. Don haka ta wannan nahiyar sai ya gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Sannan abu na gaba, shi musulmi kullum rayuwarsa tana zama masa darasi, yana yi yana gyara abubuwan da ya kamata ya gyara, yana ɗorewa kan abin da ya kamata ya ɗore na alkhairi. A ita musiba da za ta samu mumini za ta zama masa darasi. Na ɗaya, gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Na biyu kuma, in akwai abin da ya waje bai gyara, sai ya gyara. Maganin irin wannan musiba take afkawa dukiya, akwai magunguna wanda shari'a ta zo da su, akwai kuma wanda sunna ta rayuwa take tafiya tare da su. Idan mun ɗauki irin wannan gobara da ta faru, daga cikin magunguna na shari'a da ya zo na maganin irin wannan musiba ga dukiya, akwai yawaita istighfari. Bawa yawaita istighfari tsakanin shi da Allah, don wani sa'in bawa yakan yi laifi, sai Allah ya nuna masa wannan laifin a jikin dukiyarsa. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa nakan gane na saɓi Allah wani lokacin daga halin dabbata da nake hawa. Shi daren da na zo hawanta na ga ta bijire ko ta yi min wani abin da bata saba yi ba, sai in tuna, sai in yi tunani, nakan gane to ni ma lallai akwai wani abin da ne wanda ba daidai ba tsakanina da Allah. Da haka sai ya koma zuwa ga Allah. To istighfari yana ɗaya daga cikin magunguna na afkuwar irin wannan musiba da bala'i. Daga ciki akwai tuba. Bawa yawaita tuba zuwa ga Allah. Shi mutum a koyaushe cikin zai iya yin laifi yake.
Babu wanda bayan laifi sai wanda Allah ya kare, wanda kuma Allah ya kare su ne annaba da manzanni. To bawa ya kada ya ce wai mutum sai na yi zunubi zan tuba. A'a, koyaushe ka dinga tuba da istighfari, kamar yadda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tuba da istighfari a rana fiye da sau 70, a wata riwaya sau 100. Daga cikin magungunan irin wannan musiba akwai sadaka. Sadaka tana fice fushin Ubangiji, tana tafiyar da fushi na Ubangiji, kamar yadda ruwa in an zuba shi akan wuta yake kashe ta. To yawaita yin sadaka, bawa ya zama yana bayarwa, yana ciyarwa, wannan yakan kawar masa da duk wani abin da yake mummuna, kuma ya sa ya samu kusanci zuwa ga Allah. Abu na gaba wanda shari'a ta zo da shi na maganin irin waɗannan abubuwa akwai addu'a. Addu'a, yawaita bawa ya yawaita addu'a. Wani sa'in ma yana cikin amsa addu'ar irin wannan ya faru ga dukiyar mutum, dan ƙila ba dan addu'ar shi ba to abin zai faɗa kan shi ne ko kan iyalan shi ko kan wani abin da ya fi wannan. To amma yawan addu'ar da yake sai Allah ya kawar da abin, sai ya tsayar da shi kan wani abu wanda bai kai wancan ba. Wannan yana cikin amsa addu'a da malamai suke bayani. Allah yana amsa addu'a ko dai ya baka abin da ka roka, ko ya ije maka wata musiba a dalilin wannan addu'ar. Daga cikin ije musiba ɗin, abin da zai samu bawa mai girma ne babba, amma yawan addu'a sai Allah ya karanta abin, sai ya zama ya tsaya kan wani abu wanda bai kai wannan ba. To da haka yawaita baya yawaita addu'a da neman tsari a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk wannan asbab ne na shari'a. Akwai asbab kuma na rayuwa. Na rayuwa shine irin ibtila'i na gobara, sai a tsaya a yi tunani, a faɗaɗa tunani a ga me yake kawo shi. Wannan abubuwa ne na rayuwa. In an kunna wuta dole za ta kama. Haka Allah ya tsara rayuwar. In an kunna za ta kama, ko in an yi kaza wuta za ta samu. Wannan sababi ne na tsarin halitta da Allah ya tsara, kamar yadda ba za ka koshi ba sai ka ci. Allah yana da ikon ya kosar da kai baka ci ba, amma sai Allah ya tsara koshi haɗe da ci, ya tsara ƙona haɗe da wuta. In ka taɓa wuta za ta ƙona ka. Wannan sabab ne kauni. In kana so ka je guri kaza sai ka yi tafiya. To daga cikin magungunan irin waɗannan musibu shine a tsaya a yi kyakkyawan tunani me yake haddasa su na al'amuran tsarin rayuwa, sai a yi ƙoƙari a ga an magance wannan abu ɗin. Sannan kuma ya zama mana darasi ga hukumominmu da kuma mu karan kanmu cewa yawanci irin wani abin wani sa'in yana wuce gona da iri, saboda ba a yi tanadi na maganin irin wannan abin in ya faru ba. Wannan kuma nauyi ne akan hukuma da kuma su waɗanda Allah ya baiwa dukiya. Yadda Allah ya baka dukiya, ya baka amanarta, to yana cikin amanar ta kai tunanin yadda zaka kare ta, ka kare ta daga wanda zai ta'addanci a kanta, mutum ne ko aljan ko wani wanda zai yi ta'addanci, ka kare ta da abin da yake daidai. Daga cikin hanyar kare ta, a samar da abubuwan da za su taimaka wajen rage irin wannan bala'i in ya faru, irin na kayan kashe wuta, na samar da ofishin kashe wuta a gurin, da samar da hanyoyi inda mutum zai inda za a yi zirga-zirga, yin abubuwan da suka dace, sanya abin da ya dace a gurin da ya dace. Ba daidai ba ne ya zama mutane sun tara dukiya mai yawa irin wannan, kuma suna ba su da tunanin irin maganin irin waɗannan abubuwa in sun faru. In hukuma ba ta yi ba, to yana da kyau ku tsaya ku yi tunani me za mu iya yi. Akwai mutane da yawa da ku 'yan kasuwa kun fi mu sanin su, kuma suna cikin ku, za su iya sayen irin kayan kashe wannan wutan na zamani ko nawa ne. Wani zai iya sayan ɗaya, wani biyu, wani uku, wani huɗu. Za ku taimaka kanku kuma ku taimaka al'ummarku da duk inda irin wannan ya faru. Yana da kyau mu faɗaɗa tunaninmu, kada mu tsayar da tunaninmu kullum akan abin da za mu iya yi mu ce sai hukuma ta yi mana. Abin da za mu iya yi mu yi wa kanmu zai amfane mu, kuma wannan abin mutum ya bashi, duk lokacin da aka yi amfani da shi Allah zai bashi lada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kare gaba, su kuma Allah ya mai musu da alkhairi, ya sanya wannan abin da ya faru ya zama sababin ɗaukaka gare su duniya da lahira.